Kausar rayuwa ka tai sabo. Abin tsoro babu mai so ya gane shi. Kausar rayuwa ka tai sabo. Abin tsoro babu mai so ya gane shi.
Hi, baby. Wow. You look so beautiful, so attractive, so cute. Kai, gaskiya kin burge ni. Your beauty don increase. Me sirrin ne? Kuma na ji daɗin da na ga kin amsa kira har kika fito kika same ni.
Dakata malam. Wai kai wani irin maye ne? Ya aka yi kasan gidanmu? Wai ana so dole?
Oh shit! Haba baby. Don't be shocked and be surprised. Wannan is a minor thing. It is not a big deal. Dan na san gidanku, it doesn't mean anything. Wannan ba wani abu bane, shi yafi komai sauƙi. Ai akwai wata karin magana da Hausawa suke cewa garin masoyi baya nisa, ko da ya kai birnin Sin ne. To don haka ai ba wani abun mamaki bane da za ki ce ya aka yi na san gidanku. Haba baby.
So what? Don ka faɗa haka. Kakkai tunanin ko don ka ko ka zo ƙofar gidanmu na fito na saurare ka. To ba ƙaunar ka nake ba.
Haba baby, ya za ki dinga gaya min irin wa'annan kalmomin? Kin san ko ni ɗan gidan waye a garin nan? Duk garin nan in dai boko ne, ba wanda ya kai ni boko a garin nan. Kuma da za ki san ni ɗan gidan waye kuma ki san ko ni wane ne, ai ba za ki tsaya kina min wannan abun ba. Dan it is a shameful thing and disgrace to me idan friends ɗina suka ji irin wa'annan abubuwan da muke yi da ki. Ya kamata ki tsaya ki kwantar da hankalinki, ki bani attention ɗinki domin ki ji wani irin batutuwa na zo miki da shi.
Haka ka ce?
Haka na ce, baby.
Haka ka ce?
Haka na ce, baby.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ina zo.
To shikenan, I'm just waiting for you.
Akan zance fahimta fuska ce, a kwatance mutunci kima ce, a so ka sa'a ce.
Baby, kin san me kika yi kuwa? Hankalinki ɗaya kuwa? Amma wannan abin da kika yi, it is very unfortunate to you, ba to me ba. Amma wannan abin da kika min, I will not be angry and annoyed. Kuma ba zan damu ba. Kuma da kin san ko ni wane ne a garin nan, ba za ki yi sha'awar ki ɗebo ruwa ki zuba min ba. Amma with a little time and moment, idan kika fahimci ko ni wane ne, za ki zo har ƙasa ki durƙusa ki bani haƙuri, kuma sai kin anshi soyayya ta. Amma wannan ruwan ma da kika zuba min, so mun taɓa ne, ni faranta min rai yayi. Wannan shine ruwan zuba soyayya a gare ni.
Wannan shine gargaɗi na na farko a kan.
Look, abin da nake so ki gane shine, ki yi bincike a garin nan. Waye ɗan boko a garin nan, waye fi kowa boko? Wannan ita ce kawai assignment ɗin da na baki. Kuma bayan haka za ki gani za mu haɗu next time.
Fuska tana wahalar da ni kawo.
To shikenan, ba damuwa. Till we meet next time.
A kwatance mutunci kima ce, a so ka sa
Yau kwana biyu ina kika shiga ne?
Da baka tantance in so akwai.
Kin je kin sake sabuwar ƙawa nan na gan ku tare. Wannan yarinyar 'yar birni da ku.
Kausar ko?
Ya ji sai ya daina ta, sai
Kullum kuna tare. Ki ce yanzu ita ce ƙawanki a garin nan.
An duk wanda take ina nan in gaya miki ina jin daɗin ƙawance da ita ba kamar ku ba.
Lallai. Haka daman za ki ce ai za ta tafi ko? Kuma kina tare da mu.
Kin san ma me?
A'a.
An ta min alƙawarin kai ni birni in gaya miki.
Allah.
Allah.
Ni da akwai kawuna a birni, yana nan zai zo garin nan zai tafi da ni.
Birni kuma?
Kima ce.
Ki dai faɗa. In gaya miki ni da kwanan nan zan je birni.
Ka tantance in so akwai yarda. Ba
Sai na ji kamar an ce soyayya suke ma da Abubakar ɗan gidan mai gari.
Ya ji sai ya daina ta, sai aje a sasanta, kada ma a jinkirta, kyautai ya sa jituwa, har so yake.
Wallahi Sadiq ne wa wannan kwalliyan, kuma kin ga har yanzu bai zo ba, ina ta jiran shi.
Sadiq ba kika ce mu?
Eh, Sadiq ɗan gidan mai garba.
Kina nan
Sai aje a sasanta.
Mai kwalliya. Kina nan kwaɗo zai miki kafa.
Kamar ya?
Wata yarinya ce ta zo daga birni. Take son Sadiq suke soyayya. Tare yanzu suke ya soyayya. Duk labari ya yaɗa garin nan amma baki sani ba.
Lallai kuwa. Wacce za ta zo daga birni ta ƙwace min Sadiq ɗina? Lallai ba za ta sabu bindiga a ruwa.
Ai ko dai soyayya suke.
To ba yarinya za ta zo daga birni ta ƙwace min Sadiq, to bata isa ba wallahi.
Damuwa ba za
Ko a ina take sai na je na same Ba ta isa ba.
Ya kamata ki ɗau mataki ni kawai shi ne
Mu je ki raka ni. Ke ce Kausar?
Ni ce Kausar.
Ke ce wanda aka ce kuna soyayya da Sadiq?
Waye Sadiq?
Sadiq mana ɗan gidan mai gari.
Ni ce.
To dama na zo ne in gaya miki. Ki fita daga hidimar Sadiq don Sadiq ba tsaran ki ba ne.
Ce miki soyayya nake da shi ko kuma ce miki akai lokacin da ya tako ya zo ƙofar gidanmu na saurare shi. Iskar da ta ɗebo ta kashi ma ban saurara ba ballantana shi. Waye shi?
Oho dai, a haka dai aka gan shi aka ce ana son shi. Kada ki ga kin zo daga birni. To wallahi ki fita daga hidiman shi don ba tsaran ki ba ne, a haka dai aka gan shi aka ce ana son shi.
Kanki ake juyo mahaukaci ya faɗa rijiya. Ke kika sani, ke Sadiq ike gaban ki, ni kon ko a gefen silifa na in gaya miki.
Oho, a haka dai aka gan shi aka ce ana son shi. Kuma ni da Sadiq har
Ni wani abu ne kawai ike dawo mu. Samarin garin nan ne ni sun bi sun takura min duk inda ne kowane saurayi sai ya biyo ni wai tsibi tsibi yana sona da wata rigar shi.
Ke dai abin da nake so da ke, ke samu tsayayye guda ɗaya, kuma bacin tsayayye guda ɗaya ki samu ki duba ki gani.
Amma fa ni duk garin nan ni fa ban ga wanda fa ya mun ba.
A ya zaki ce duk garin nan ba wanda ya miki?
Babu wanda ya mun.
A'a, a garin nan ku da akwai wanda ya miki. Tunda ku kin gani a garin nan duk wanda kike so da akwai. Idan dan boko kike so da akwai shi.
Idan malami kike so da akwai shi. Duk abin da kike so dai a garin nan da akwai shi. Kin ko ya kamata rayuwa da tamu daman ba za ta zo ɗaya ba, komai ɗan haƙuri ne. Ya kamata ki duba dai, a duba dai a ga me yiwuwa, ko ba haka ba?
To, in Allah ya yarda zan duba in gani.
Abin da nake so da ke nake gaya miki, tsaya dai ki ji wannan ɗinsa. Kin san ku rayuwar birni kuka yi, mu kuma kin ga rayuwar karkara muka yi, ko ba haka ba? To ya kamata dai a duba dai a gani abin da
Jituwa har so yake wanzuwa, in an ɗauke damuwa ba za a yi butulci ba.
Wannan shine abin da nake gaya miki na zahiri. Na ji kina zuwa, na ji kin je kin samu Umma kina gaya mata cewa wai na son wata yarinya Kausar. Ai na zo na same ki tun asali, na faɗa miki abin da yake raina. Na gaya miki ni ba zan iya soyayya da ke. Da haka dan kin samu Umma me a ciki? Ni na riga na gaya miki duk abin da yake zuciyata. Wannan shine iya abin da zan iya gaya miki.
Ni abin da ya sa na je na samu Umma na faɗa mata. Saboda na ji labari cewa ka je ka samu wata yarinya Kausar. Shi yasa ni kuma na je na faɗa mata. Gaskiya saboda na san akwai alƙawarin aurenmu tsakanin ni da kai. Shi yasa to na je na faɗa mata. To wallahi zan je in samu Kausar ɗin. Sai na ci mata mutunci. Gwara ma ka rabu da ita.
A karin zance fahimta fuska ce, a kwatance mutunci kima ce, a so ka sa'a ce, tunda baka tantance in so akwai yarda.
Karama zai fita. Sai ki fara zancen uzurin riƙa naki.
Mai gida, ba ka zancen masifa nake ba, zancen kuɗin cefane nake.
Au au au, haba. Ni na ji sai zuba kike, ke ba rediyo ba komai ba. Ashe kike ce maga abin da ke nufi. Na sha'afa ne. To. Yawwa, riƙe min nan.
Me wannan? Me wannan mai gida, ka gaya min me wannan ka bani?
Ya azancin me wannan?
Me wannan?
₦50 ce fa.
₦50 kuɗin cefa ne mai gida, wannan wani irin masifa ne? Kana babban ɗan mai gari a cikin garin nan? Ka ɗauki ₦50 ka ba da kuɗin cefa ne?
Abla, na sha gaya miki, ki daina min magana gidan mai gari ko? Kullum sai ki ringa magana gidan, fage yake toshen abinci nan na gidan mai gari ne?
To ya kake so in yi? Kana babban yaron mai gari a cikin garin nan, babu wanda bai sani ba, ɗan kajin nan da ake yankawa gidan mai gari ko ɗaya baka towa da shi.
Haka ne, haka yake. Kin ga yanzu dai tafiya zan.
Ina za ka?
Samu ina fita ce da ni ma.
In ka sake ka bar gidan nan mai gida, za ka zo ka same ni. Kar ka fita mai gida. Ka dawo mai gida.
Na ƙi na dawo.
Kar ka tafi.
An sai na tafi.
Ka dawo na ce maka. To za ka dawo ka same ni. Ni Abula ina cikin gidan nan, za ka zo ka same ni. Za ka zo.
Ka ji abin da yake faruwa ko?
Wallahi sun kashe shi, a kashe mutum.
Kenan kawai kullum kenan a kashe shi.
Da na ganku gaba ɗaya sai a hankali. Anya lafiya?
Dole ka gama haka, kana ji wai an kashe Hamisu.
An kashe Hamisu?
Kwarai kuwa. Kana so ka ce min baka da labari?
Wai me mutane suka ɗauran ɗan adam ne sun ɗauke shi kamar kiyashi.
Allah ya saka masa. Allah ya tona asirin duk wanda yake da hannu a mutuwar Hamisu.
Allah ya ji kansa.
Kausar 'yan mata, ke ce da rana tsaka haka? Daga ina?
Kin gani ma yanzu an aike ni wai zan je shago.
Ni ma kin ga daga shagon nake, na je na siyo batir.
Batir? Ke ku me zaki da batir?
Wai shin kina ma da labarin an kashe mutumin ki?
Wani mutumin nawa a ciki?
Kada ki yarda a san cewa na faɗa miki, dan ban san a sani.
Allah ya taimake ki, ga baƙo nan mun kawo.
A'a, wane ni?
A kama wannan baƙon a kai shi maƙargama a ƙargame shi.
Afuwa da sassauci muke nema ranki shi da.
Ni ba har yanzu mamakin Abba nake akan lamarinsa. Jiya da na kwanta bacci zuciya ta sake-sake kawai take a kansa.
Wallahi ni fa idan kika sa idan ki a cikin idona sai in ji kamar ana yayyafa min ruwan sanyi a jikina.
Fuskar ta kake gani?
Ka ga yaran zamani dan banza da gemu kamar burushi.
Wallahi baba tana so na kuma ni ma ina son ta.
Za mu ci gaba da azabtar da shi.
Wannan wani irin makahon su ne haka? Baka san mutum ba, baka taɓa ganin sa ba, sai kana son sa.
Bakin ke sari ɗanyen kashi.
Ce ta kama da son shi.
Kamar ya kenan?
Wannan mutumin da ya shiga yanzu gida babanta ne?
To wai da gaske ne nan wurin shine fadar shedan?
Kuma shedan yana yin amfani da hakan ne don ya nuna wa sauran aljanu cewa shi yana da fawa fiye da ɗan adam.
Na rantse da Allah na ci kutumar ubanka.
Shi fa ba mugu bane, kowa aka gani sai a ɗauka mugu ne. Ki kalle shi fa bai kama da mugu ba.
Abin tsoro babu mai so ya gane shi. Kausar rayuwa.